Maraba da zuwa part 9 HTML and CSS series video. So without further ado, bari mu je kai tsaye zuwa gundarin bayani. Na ƙirƙiri division guda biyu, amma ku ɗan kula, wannan zai zamo shi ma little bit complicated, amma idan ka fahimce shi to so simple and easy kawai. So za mu yi ƙirƙiri footer top da footer bottom. So saboda muna so ya kasance footer namu biyu ne kenan. So zarar mun ƙirƙiri wannan, so it's so easier for me, saboda kawai styling za mu fara. Za mu ƙirƙiri division ne, za ku ga division biyu za mu yi, sannan a cikin division ɗin kuma sannan za mu ƙirƙiri wasu division ɗin daban-daban. So cikin division ɗin farko da na ƙirƙira, za ka ga zan samar da p tag, sannan kuma again zan ƙara samar da wani division ɗin a cikin shi. So amfanin p tag zai kasance kamar heading ne, ma'ana why you choose us, kamar tambaya ce nake, why you choose us as a za ka ga website ana saka irin wannan, why you choose us, me yasa ka zaɓe mu? So it's a easy and simple question. So sannan zan ƙirƙiri division mai suna footer desc, ma'ana footer description. So zan sa lorem, na kira lorem, zan rubuta adadin word ɗin da nake buƙata. So ka ga it's okay for me. Kai ma haka za ka zaɓa, kada ka wani damu, ka saka ka kira lorem, ka zaɓi adadin word ɗin da kake so kenan. So simple and easy, no more complicated. Daga baya sai ka sauya ka mai da shi zuwa wanda kake buƙata kenan. Amma da farko ni na kira lorem, na sa adadin word ɗin da nake so kenan. Amma za ka iya. So shi ma wannan zan ba shi h1 farko, yawwa. Saboda h1 zai ba da ina son ƙirƙiri logo kenan. So zan sa h1 YS Magic Graphics. Kai ma za ka iya adding ɗin image ko wani abu da kake dai buƙata. Ni amma a gurina na zaɓi na saka logo. It's okay for me. So amma ban sani ba kai ta side naka me za ka zaɓa ka saka gurin kenan. So sannan zan ƙirƙiri division footer down. A cikin footer down zan ƙirƙiri division guda biyu. Dalili shi ne footer down ɗin nan ft left da ft right. Saboda so nake zan saka ɗaya a ɓangaren dama, ɗaya a ɓangaren hagu kenan. So it's okay ka fahimci inda na dosa. Ft left da ft right. So kuma kowanne zan sa masa content a cikinsu. So za ka ga na sa class of ft right. So ft left kawai za ka ga iya kawai description na saka. So shi kuma wannan ina so na kwafo menu na saka. Already tunda ina da menu, no need na ƙara rubuta su, kawai zan zo na yi copy ɗin a tag ɗina na menu ɗina, kawai na je na yi paste nasa a can. Ba buƙatar na sake rubuta shi from scratch. Saboda in na kaga rubuta shi from scratch zai ƙara ɗauka na wani tsawon lokaci. So amma it's okay for me now, kawai na yi copy nashi shikenan, it's okay. No more wani ƙarin wani abu haka kawai, it's okay for me.
So na yi copy nasu, na yi paste, zan danna Control K, Control D domin na gyara inda wannan nasu. So everything will be great, everything. Okay, so a nan gurin za mu yi collapsing na menu button, yawa menu button, because I button, I say I wanna say menu button. So bari mu yi collapsing ɗin wannan saboda ba shi za mu yi ba, sai mu design ɗin na saman shi. So da gaba ɗaya wannan za mu yi focusing akan na saman shi ne saboda shi za mu saka cikakken design ɗin da muke buƙata. So sai mu je mu fara styling ɗin shi step by step kenan. So kada ka manta, gaba ɗayan summary, mun ƙirƙiri division ɗaya, mun saka masa footer top da footer bottom. Yanzu muna kan footer bottom. Under footer bottom muna footer top, muna da paragraph, muna da wannan kuma. In ka kalli review nashi za ka ga yadda yake, is okay. So footer za mu kira footer top. A cikin footer top, under footer top da akwai class of footer top, da akwai p paragraph, da akwai kuma footer button, da akwai footer desc.
So dukansu za mu style by ɗaya bayan ɗaya. Wannan na bashi footer top gaba ɗaya division ɗin nake so na bashi a height of 60 bh, ma'ana girman wayarka amma kaso 60 na girman wayar taka ko girman device naka gaba ɗaya kaso 60. So za ka iya sakawa da adadin kason da kake so. Var zan kira variable already da nake da shi, zan kira primary color ɗina in saka shi a gurin kenan. So wannan 60 bh ɗin da na sa, za ka iya soya shi zuwa adadin bh ɗin da kai kake buƙata. Ba wai necessary ba ne sai lallai exactly bh ɗina, according to yacce kake so kuma yacce zai maka daidai a browser ɗinka. So haka za ka shigar da wancan a bh ɗin, ma'ana size ɗin shi kenan, according to yacce kake so a browser ka, so haka za ka yi aiki da shi. Kar ka ce lallai kana. So footer top amma paragraph mun yi tagging ɗin p, text align center. P ɗinmu muna so ya kasance center. Na gaya maka wannan p ɗin za ka iya saka mata class according to yacce kake so. So amma ni bana buƙatar na sa mata class ne kawai, shi yasa nake kiranta irin haka. Amma za ka iya saka mata cikakken class name ka bata abin da kake so. Margin zai kasance 15 pixels, ma'ana top bottom left right, kuma na mai da shi align center, ma'ana na yi center nashi cewa a center zai tsaya. So na gaya maka it depend da yacce kake so, kada ka yi la'akari da design ɗina ka ce exactly sai ya kasance nawa. Kawai it depend da yacce kake buƙata, ni ina nuna maka hanyar da za ka yi ne. Na ba shi font size almost 50 pixels, font weight, ma'ana bold kenan, ma'ana kaurin font ɗin za ka iya ba shi daga 100 har zuwa 600 ko fiye da haka. So let's take a look. So wannan shine za ga white tutos ya da center, amma sai dai kalar shi baƙa ce. Bari mu je mu sauya masa kala ya dawo kalar da muke buƙata kenan. So da akwai different colors, so bari mu sauya masa kala ya dawo kalar da muke buƙata. So za mu ba shi kala white. Okay. So okay, minti ɗaya. So footer top, muga footer top, class of footer deck shi za mu kira kenan. Yes, footer top class of footer tech deck. In ya zaɓi ne haka, za ka iya kiran specific duk abin da kake so ka dinga yi masa style class bayan class, amma ni kai za ga nakan yi haka domin ra'ayina kenan. Width nashi na bashi 700 pixels, sannan text align center. So bari mu ga, let's take a look how it is. Text align center. So bari mu duba browser namu mu gani. So white choose us za ga ya dawo white, ya dawo fari kuma ya kasance a center. Amma sai dai wannan description ɗin rubutun ya yi centering amma iya cikin division nashi, banda division ɗin wannan kenan. So ya kamata mu mai da shi fari, muka mai da kalar shi ta koma fari, sannan kuma za mu zo mu sanya za mu mai da shi ya kasance a center ta kowane ɓangare kenan. Color should be white, kalar rubutun, domin rubutun ya fito raɗau kenan. So okay, yes, footer top width of bari mu ga 100 b width, BW kenan. Let's take a look. Oh, ya mana adding ɗin overflow. Za a ga kamar like za a iya scroll left and right, amma ba ma son wannan overflow ɗin. Bari na mai da shi display flex. Flex direction zai kasance column, ma'ana kasance ɗaya bayan ƙasa ɗaya kenan a jere. Display flex zai kasance column kenan. So justify content zai kasance center. Align items shi ma zai kasance center kenan. So align items zai kasance shi ma center kenan. So ta kowane side za ka na mai da shi center. Let's take a look. Yawwa, yanzu za ga ya kasance center ta hagu dama, sama da ƙasa duka ya kasance center kenan. So it's okay everything. Yanzu kuma ya kasance daidai kenan, mun mai da shi a cikakkiyar center nashi da muke buƙata kenan. So yanzu abin da ya rage mana, za mu yi styling ɗin a ƙasa kenan. So ƙasan shi everything goes look alright. So muka scroll top, yanzu za ga mun cire overflow ɗin, babu overflow. Ma'ana ba za a scroll left and right ba, muna so ya kasance daidai girman screen na device ɗin kenan. So bari na yi copy ɗin wannan source code ɗin shi kenan.
Za ku ga na yi marking nashi, so na yi copy nashi, zan yi collapsing nashi. Class of footer top, zan yi copy ɗin source code ɗin saboda ina so zan yi aiki da shi a next target. Ina ba na buƙatar na sake wani wannan. Na yi collapsing nashi shi ma. Na yi collapsing ɗin wannan. So bari na kira class of footer, amma wannan zai kasance footer but, ma'ana footer button. So class of footer but shi za mu kira, sannan mu fara styling nashi kenan ɗaya bayan ɗaya kenan. So da the more ka iya styling, saboda na gaya muku ba necessary ba ne sai irin yadda way ɗin da nake kiran class, za ka iya kiran class ɗaya bayan ɗaya ka yi styling nashi. Za ga nan everything alright, yanzu komai daidai za ga. So column, yes, display column, and za ga na cire wannan color ɗin. Zan saka masa specific color da nake so, ba lallai ba na so ya kasance wannan. So na saka masa white color, amma ina so zan mai da ita kamar like smoke blue. Little bit kamar like blue ɗin da ɗan ciza, zama da cewa ba exactly white ba ne ba, amma zai kasance a blue color. So if you take a look, za ga, bari mu ga kamar style ɗin bai hau ba. Bari mu duba style ɗin kamar, let's take a look. Flex direction column is okay. So now za ga style ɗin ya hau kenan. Amma height ɗin nashi ya kasance a 100 a 60 bh. So kuma 60 bh ya yi yawa. Wancan mun ba 60 bh, wannan bari mu reduce nashi ya kasance 40 bh. 60 plus 40 zai baka daidai girman screen daga white zuwa ƙasa nan, zai baka daidai girman screen ɗin device ɗin kenan. Ma'ana in kana aiki da laptop ko waya, height ɗin shi zai kasance daidai da girman screen ɗin wannan device ɗin naka kenan. Shi yasa muka ba shi wannan a adadin size ɗin na girman kenan. So it's okay for us to show you how the system it is. Ya tsarin yake kuma ya za a yi ka dinga styling. Za ka instead of na goge code, za ka ga ina commenting ɗin code. Wanda aka sa star hash forward slash asterisk a farko, a ƙarshe ma za ka je ka sa forward slash asterisk idan kana so ka commenting ɗin code. Ko ka ce forward slash star, ƙarshe ma ka sa forward slash star, shine commenting ɗin code a CSS. Saboda akwai ɗan bambanci tsakanin shi da na HTML. Commenting ne amma shi ma duk the same. So bari mu adding ɗin padding ya kasance da akwai space daga outside. Yau kaga ta ciki da akwai padding, ma'ana left and right, top and bottom, kowanne da akwai padding. Muka add ɗin padding nashi, sannan za mu kira h2, wannan kenan YS Magic Graphics nan. Wait, wait, wait. I don't think no need to call this YS Magic h2. Ba buƙatar mu calling ɗin h2 ɗin nan saboda ba no need to call it. Bari mu kira kawai footer left. So footer button, class of footer left. Bari mu ba shi design width of let's see, let's take a look. Ga width ɗin da za mu ba shi. Footer left yana da faɗi, bari mu ba shi 300 pixels, amma rubutun kamar yayi yawa, daga baya za mu iya zuwa mu rage description ɗin da yake cikin footer left ɗin. So amma it's okay, daga baya dai za mu zo mu yi wannan review ɗin sannan mu gyara shi. So bari mu ƙara duba wannan mu gani. Okay. Everything looks alright. So footer down, ya kamata mu yi style ɗin footer down, ma'ana mu mai da su flex direction. So dole mu saka musu display flex su kasance flex direction row, amma wannan su kasance. So no need to mention the row ɗin, kawai just ka bashi display flex shikenan. Kawai zai flexing nashi ya mai da shi a azubin row kenan. No need ka bashi izinin cewa flex direction or row. In ka bashi baka yi laifi ba, amma za ka iya bashi kawai display flex, zai koma row direction. Za ka iya bashi display flex column row star ya irin haka direction da kake so ya kasance kenan. But it's okay, don't be worry, kawai dai yacce ka ya maka is okay. Dalilin da yasa na bashi display flex a wannan saboda In kai duba da cewa footer ɗin da akwai ft left da akwai ft right, so ina so su kasance a hagu da dama kenan. Kamar yacce in ka duba nan za ka yi hagu da dama suka kasance. Description ɗin ya kasance a hannun hagu, wannan kuma ya kasance a hannun dama. So it okay. Na sa musu justify space between, ina son space a tsakiyar su. Oh, wannan ashe bai ɗauki design ɗin ba, ban sa dot ɗin class ba. Ka dinga kula da irin wannan kuskuren, ka ga yanzu ya ɗauki style ɗin. Sometimes muna iya yin wannan kuskuren. It's okay a programming kai kuskure kuma ka gano, ka zo ka fixing ɗin kuskuren ka da kanka. Ka ga no need ka tsaya kana wani ɓata lokaci. So ka san yadda za ka dinga fixing ɗin issue naka kenan. So padding, za mu yi masa adding ɗin padding ta ciki, padding, yes, padding. Za mu yi adding ɗin padding, mu ga pixel nawa ya kamata mu sa. A opinion ɗina 10 pixels is enough. Top and bottom, left and right, ko kuma kawai top and bottom. Wannan za mu ba shi 0 pixels left and right. Ina using da shorthand ne domin ne muku indicating ɗin cewa za ka iya aiki da padding, za ka iya aiki da padding top and bottom, left and right ba tare da ka saka su ɗaya bayan ɗaya ba. Akwai specific iya padding ɗin za ka kira indai har kana son aiki da su. So ka ga za ka ga na reducing ɗin wancan description ɗin, na rage masa yawa. So it's okay. Feel free ka saka duk adadin da kake tunanin zai maka a padding ɗinka. It's not necessary lallai sai exactly abin da na saka. Kai ma ka ɗauki naka padding ɗin ka saka shi. It's okay, everything will be good and will be right to you. Don't be worried. So bari mu ga what we will do next. Me ya kamata mu yi nan gaba? So kusan mun ɗauki haramar komai. Mukan yi design a kala daban-daban and muga next targeting namu za mu yi, wait, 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 wait. Ban yi design ɗin a tag ba. Ban yi design ɗin a tag ba, ina tunanin I have to design it. Ma'ana put ft right a tag ban yi design nashi ba. So ina ga shi ya kamata na yi yanzu. Na gaya maka cewa ba lallai sai exactly source code ɗina ba, kai ma kai naka. Shi ne zai nuna cewa ka fahimta. Ma'ana kawai just na koya maka ne wannan just like for beginning. Kawai baya da wani like ka ce wani abu mai wahala. So kawai it's okay. Ka ɗauka cewa kawai za ka iya shi, design nashi is so simple and easy. Kawai ka yi shi. So na yi calling ɗin a na cikin footer ɗina text decoration none. So da in ka duba da akwai underline a kan shi duk lokacin da muke zuwa mu buɗe wannan menu ɗin. So ni kuma bana buƙatar wannan underline ɗin na ƙasan shi, shiyasa na bashi text decoration none. So whatever you like, kai in ka ga dama za ka iya barin shi a text decoration ɗin shi ko kuma ka ga. So ni amma na bashi font weight bold, za ka ga zai baka dama har zuwa 900. So but ni kawai na zaɓi na bashi bold, kawai ina so ya ɗan yi bolding kaɗan, no need, ban yi mai specify na, ma'ana ban tantance number da nake buƙata ba kenan. So it's okay. Kawai dai za a yi design ɗin shi yadda ya kamata. So font weight bold, let's take a look our code. Wait, wait, wait a minute. Kamar style ɗin mu bai hau ba, bari mu refresh. Still kamar style ɗin bai hau ba, bari mu duba. Ina ne matsalar, ina ne matsalar, ina ne matsalar tamu? To fa an samu, ake cewa an samu matsala a hanya, hanya ba kyau. Amma dai bari mu duba ina ne kuskuren. Text decoration none, font weight bold, font weight bold, font weight bold. Bari mu ga ina ne matsalar. Ake cewa hanya ba kyau. Oh, na gano matsalar. FT right ne ba footer right ba. FT right ne class namu muka saka masa wannan. So yanzu matsalar an fixing nata, yanzu za ku ga ya dawo daidai wa daidai yanzu in ka kalle shi da kyau. Za ka ga ya ba da abin da ake so. So anchor tag ya ba da daidai yadda ake so. So let's take a look at another things. Wannan ya zama kamar like gama gari samun matsala irin wannan. Kada ka samu damuwa, yau da gobe za ka goge kai ma in kai sabo ne. To wannan matsalar tana faruwa ga kowa. Ko manta closing tag a HTML in kai sabo ne ko ba zai nuna ma error ba. So okay.
Color mun bashi kala ta kuma black, ta tashi daga blue. So bari mu ga, bari mu ga, bari mu ga. Komai looks alright. So mun yi footer nashi kenan. So bari mu ga, bari mu ga, bari mu ga. What next? So za ka iya review na code naka after ka gama rubuta, ga code akwai inda za ka yi wannan. Align item center. Yep, align item a end. Yes, align items end. Na mai da su ƙarshe, madadin su kasance a tsakiya zai kasance da ƙarshe. So za su ba da layi a ta ƙasa kenan. Align item za ka iya ba da align item start, align item end. So whatever you like dai za ka iya saka shi a yadda kake so. Ya danganta da kai buƙatar ka kenan. Kai buƙatar ka, kai mai wannan ɗin kenan, mai website ɗin. Da kuma shi kanshi mai ainihin website ɗin da shi ma buƙatarsa. So it's okay. Depend da yacce kuke so. So za ku iya sakawa kama daga font waye, font family, font weight, font whatever dai komai kake so. Kawai just ya danganta da wannan. Akwai wasu tag ɗin da za ka ga ba lallai na yi mentioning ɗin tag ɗin ba. Font size za ka ga na mai da shi 10 pixels. Akwai wasu tag ɗin da za ka ga ba lallai na mention nasu ba. So yau da gobe kana aiki za ka ƙara samun experience. Ko iya wannan tag ɗin is enough for you kai building ɗin entire portfolio, kuma har a biya ka a wannan portfolio ɗin da aka yi building. So yanzu ka duba za ka ga portfolio ne wani building na wani kenan. Za ka ga YS Ma'aji Graphics shi muka yi. So ya kasance kamar practical ɗin zahiri. So kada ka samu damuwa, mu jami'a wannan namu na gaba domin ka ga daga inda za mu ɗora. Sannan kai baƙo ne, ka ta ƙarƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Ita da mun ɗora sabon bidiyo za ka samu. Ko za ka iya bibiyar mu a IT Exploit X domin samun na Turanci, 3D Coders kuma na Hausa.